Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa YMD Hausa TV. To kafin mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye, idan wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, so kar ka manta ka danna mana liking a bidiyon mu kamar haka. So bayan ka danna liking, in har baka danna subscribing a wannan channel ba, ka zo ka danna wannan alama ta subscribing kamar haka. Idan ka danna alamar subscribing, sai ku taɓa alaman ƙararrawa kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa all kamar haka, ta yadda da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan muna roƙon alfarman da ku yi mana share ɗin bidiyon mu duk wani chatting da kuke WhatsApp da Facebook. Mun gode. Yanzu za mu shiga bidiyon namu kai tsaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa a wannan sabon bidiyo mai albarka. Yau insha Allah zan kawo mana bidiyo akan yadda mutum zai samu kuɗi a online. Kun san cewa wannan channel dai ta yi ƙarfi wajen kawo muku hanyoyin da ake samun kuɗi a online, kuma mutane da yawa suna samu kuma suna yabawa, suna jin daɗi. A yau muna ɗauke muku da wani sabon bidiyo mai albarka, ku biyo mu ku sha kallo don ganin ya bidiyon zai kasance. Za mu bar muku link ɗin website a description na wannan bidiyon ɗin. Ga wanda ba su san ya ake a gane a description ba, gashi nan kamar haka. In ka shiga YouTube kana kallon bidiyon mu, gashi nan kamar yanzu mun kunna bidiyon mu yana yi, za mu nuna muku description domin ku sani. Wasu suna tambayar mu ina ne description. To kun ga in kuka yi mana liking, kun ga kamar nan ga sunan bidiyon da muka rubuta. To in kuka duba nan ga wata 'yar alaman kifiya, to wannan nan ne ake cewa description. Idan ka danna wannan gurin shine ka buɗe description kenan, zaka ga link ɗin da muka saka. Yanzu misali mu danna shi, kun ga gashi nan ga wani ga bayanai nan haka, channel ne da take kawo mun gode da ziyartar wannan channel waye waye. Mun ɗan yi bayani dai haka, a yi mana subscribing na channel namu. To daga nan ƙasa in ka duba gashi nan description, ga link ɗin nan mun ajiye, wannan shine link kenan. Idan ka duba mun ce mun ajiye link a description, to shine haka zaka zo ka ga link ɗin. In kana danna shi zai kai ka cikin website ɗin ka register. To wannan shine ake cewa description ga wanda ba su san ina ne description ba. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga bidiyon namu kai tsaye. Da farko zan nuna mana yadda za a yi register har a sa kuɗi a gama komi da komi. To zan bar muku link ɗin dai, ni dai yanzu gashi na shiga website ɗin. Idan ka shigo, abu na farko a nan za ka zo ka saka ko namban wayanka ko email address naka, ka sa password naka, kawai sai ka danna sign in. Yanzu a gaban idon ku za mu yi register, mu saka kuɗi, mu yi komi da komi. Kuma akwai na free ma, kafin ka sa kuɗinka za ka yi musu liking sau uku a rana, za ka samu wajen 900 ne. To gashi yanzu muna sakawa. So amma dai ka sani cewa in ka sa kuɗinka a ciki nan ne za ka samu, ba ka sa kuɗi ba za ka samu. Gashi yanzu na saka abun nan email nawa a nan, kuma sai yanzu in sa password nawa. Za ka iya ƙirƙiran duk password ɗin da kake so wanda dai ka san ba za ka manta da shi ba. Daga ƙasa za ku ga wasu nambobi nan, kar ka goge nambobin nan, a haka za ka bar su, duk wanda ya goge rijistan sa ba zai yi ba. Kawai sai ka danna sign in. Kun ga yanzu gashi nan na danna sign in, ya nuna ya yi rijista. Gashi nan yanzu yana login, zai shiga cikin account ɗina. To kai ma kana sa wannan ko namban wayanka ko email ɗinka ko kuma ko namban wayanka ko email ɗinka, to duk wanda ka zaɓa a ciki zai yi. Kana sawa sai ka ƙirƙiri password naka, kawai sai ka danna sign in, shikenan ka yi rijista. Yanzu zan nuna muku duk wani sete-seten da za a yi a ciki da kuma yadda ake saka kuɗi da yadda ake amfani da shi. Kai tsaye yanzu in ka shigo website ɗin kamar haka, gashi nan kuna gani, yanzu za ka zo ka danna wannan 'yar alama wannan gata nan inda aka sa mi da alaman kan mutum nan. Kaga in ka danna shi, gashi nan ya kawo mu wannan guri kamar haka. To a nan duk wani bayanai za ka sa. A nan za ka zo ka sa abun nan information naka na banki kenan. To gashi yanzu mun danna yana searching, za mu jira ya buɗe. To kamar yadda kuke gani, gashi yanzu ya buɗe mana, gashi nan ga su wani ga kun ga suna na nasa inda na buɗe nan. Kuma za ka zo ka sa bank account naka, sunan account number ka da bankin ka da sunan da ka buɗe account da shi. Daga can saman ko gani gashi can ga account number na nan. So bari ne selecting ɗin sunan banki na anan, sai ka zo na biyun nan, sai ka selecting ɗin bank naka. To yanzu ni bari in duba bank da nake amfani da shi, wani banki. To ina amfani da Zenith Bank, to zan zo in saka shi. Kai sai ka duba duk bankin da kake amfani da shi sai ka sa. Gashi yanzu zan danna Zenith Bank. Kun ga na danna Zenith Bank, gashi nan. A nan kuma na ukun nan ga sunana, gashi nan, nan kuma ga namban waya na. Haka za ka sa kai ma, sai ka danna saving. Kana danna saving shikenan, ka riga ka yi saving ɗin ta hanyar da za a rinƙa biyan ka kuɗi kenan da zaran ka tashi cirewa.
Kuma website nan ana cire kuɗi a ciki kuma suna biya, babu wani tashin hankali. Bari mu koma ku gani. Za ku ga duk bayanan mu sun zauna. Kun gani, gashi nan komai da komai ya zauna daidai. Ba buƙatar mu sake danna saving. Kawai sai mu ɗan yi back mu koma baya. To nan kuma inda za ka ƙirƙiri password na withdraw, in ka je ka sa kuɗi za ka withdraw, za su ce ka sa password naka na withdraw. To za ka zo ka danna nan gurin, gashi nan withdraw password, nan za ka zo ka danna. Kana danna nan gurin gashi, sai ka danna, sai ka sa password naka da kai shiga shi wannan website ɗin a ƙasa, sai ka sake maimaitawa. To shine zai zama password naka na withdraw, sai ka danna saving. Kana danna saving shikenan, abin da ka sa a saman nan shi za ka sa a ƙasan nan, sai ka danna saving. Kana danna saving shikenan, password naka na withdraw ya riga da ya zauna. In ka tashi withdraw, wannan ɗin za ka saka in za ka cire kuɗinka. Nan kuma in za ka canja password naka na shigowa, za ka canja password naka na shigowa shine za ka danna nan. In ka danna shi, to daga sama can za ka sa ainihin password ɗin da kake shiga. Nan kuma sai ka ƙirƙiri sabo, sai ka sa sabo. Na saman nan ainihin wanda kake shiga kenan, a nan sai ka sa sabo. Abun da ka sa a na tsakiyan shi za ka sa a na ƙarshen nan. Yauwa, wannan ya zama iri ɗaya da wancan, sai ka danna saving. Shikenan, shi ma ka ƙirƙire shi ya zauna daidai. To yanzu sai mu koma baya in nuna mana duk yadda abubuwan suke. To ka tsaya ka ga bidiyon nan har ƙarshe domin ka fahimce shi sosai da sosai. Nan kuma za ka shiga ne kawai ka sa sunanka ka yi saving, wanda wannan kowa ya sani, your name, za ka sa sunanka ne kawai ka danna saving, shi ma kamar sauran ne. So yanzu za mu wuce abu na gaba. So bayan ka gama saita duk wannan abun ɗin, ka saita hanyoyin da za a biya ka kuɗi da sauransu, ga nan kuma inda za ka yi withdraw ne. Kun ga ga balance ɗina, ina da 6,100 da naira 61. To za mu zo mu danna in hanyar in ka tashi withdraw, wannan za ka zo ka danna. Gashi nan ka danna shi kamar haka. Kun ga a nan yana cewa in je in yi sa password na na withdraw, to ban tashi ba ni. To gashi nan a nan sai ka zo sai ka zaɓa kuɗin da za ka yi withdraw daga 2,000, 2,000, 5,000, 10,000, sai 50,000, 100,000, sai 500,000. Shine ake withdraw. Kaga yanzu na danna misali 5,000. To sai ka zo ka nan ka sa wannan password ɗin da na faɗa muku wanda za ku ƙirƙira a can ɗin nan wanda za ka yi. Kana sa shi a gurin ɗin, kana danna saving, shi kenan, shi ma ya zauna, zai zama shine password naka na withdraw. Kana sa shi a nan sai ka danna wannan ɗan alama na jan rubutun nan, gashi nan wannan guri. Kana danna wannan nan shikenan, kuɗinka zai fita daga nan zai shiga account bank naka. 24 hours yayi yawa za ka samu alert ɗin kuɗinka insha Allahu. Wannan website ɗin sabo ne, yana aiki a yanzu, ya kamata mu je mu shiga mu kwashi rabonmu kafin su zo su daina aiki. To gashi yanzu na nuna mana hanyar da za mu yi withdraw kenan. Wannan ita ce hanyar da za a yi withdraw. Nan kuma in za ka kwafi link naka ka ba wani ya rijista da link naka, za ka zo ka danna wannan guri. Nan za ka danna. Gashi nan yanzu na danna, za mu ɗan jira. Ita ne na ɗan nauyi kaɗan. So in muka danna shi gashi zai buɗe. So kamar yadda kuke gani, idan ya buɗe maka zai baka dama ka je, gashi nan ya buɗe, zai baka dama ka kwafi link. To gashi nan link ɗin shine inda za ka zo ka kwafe shi shine wannan gurin. Gashi nan nan ɗin nan da kuke gani, in ka danna wannan gurin so shine ka yi kwafi ɗin. Yanzu bari mu danna ku ga, kun gani na danna, kun ga yayi kwafi. Sai ka je ka in abokinka za ka tura masa, sai ka je ka yi pasting ka tura masa. In a WhatsApp group za ka tura, in a ina ne, sai ka je ka tura mutum ka ba shi ya yi rijista, ya yi ta link ɗinka kenan. To da zaran ya yi upgrade ya sa kuɗi, shi ma yana aiki, kai ma za a biya ka wani abu saboda kai ka gayyace shi. Ya kamata kamfani ma ta tuna da kai, ta ji daɗin gayyatansa da kai, kai ma a baka kasonka. Nan kuma task ɗinka ne da ka yi hakan nan. Yanzu kun gani na yi task ɗina ya riga da ya wuce, ba za ku kalle shi ba a nan. To yanzu kawai kai tsaye za mu fita a gurin ɗin. Yanzu gashi kuna gani, idan muka fito daga nan gashi nan yanzu nan team ɗinka, bari mu shiga team ɗin nan. Team ɗin shine za ka ga adadin mutanen da ka gayyata da kuma ma adadin mutanen mutanenka. In aka ce mutanen mutanenka shine kamar kai ka gayyaci mutum, shi ma ya gayyaci wani. To duka total za ka ga referral nawa kake da shi a nan, kuma team ɗinka nawa yake da shi. Gashi nan mutane biyu sun yi withdraw a cikin team ɗina. Kun gani gashi nan an cire naira 11,400, 11,400 abun da aka cire kenan a team ɗina. Gashi nan an yi deposit ɗin 66,700 da naira 50, abun da mutane suka sa kenan a wannan Team ɗin mutanen suka yi deposit kenan, gashi nan kuna gani. To gashi nan wannan kuna ga duk mutanen da suke ƙasa na ne a nan, gashi nan. So yanzu mun fita, shi ma mun koma baya kamar yadda kuke gani. So za ka zo nan ka yi downloading ɗin application ɗin. Ka danna nan gurin, zai maka downloading na wannan app ɗin, sai ka ɗora shi akan wayanka kawai. In ka tashi sai ka rinƙa shiga ta gurin, ba ruwanka da ka je ka ɗauki link. Wannan website ɗin yana da sauƙin aiki saboda shi ba sai ka tsaya ka je ka ɗauko hoto ka yi abun nan ba da ka yi screenshot ka zo ka tura musu. A'a, aikinsa yana da sauƙi wanda in kuka bi mu hankali duka za ku ga duk yadda ake yi. So gashi nan kamar yadda kuke gani, yanzu mun gama saita duk wasu bayananmu a nan ta hanyar da za a biya mu kuɗi da hanyar da za mu cire kuɗi da sauransu. Yanzu ya za a yi mu samu damar mu rinƙa aiki da shi? Shine yanzu za mu je mu sa kuɗi. Yanzu bari ku ga, za mu je mu saka kuɗi mu fara aiki da shi a gaban idon ku. Za mu sa kuɗi nan, za ka zo ka danna. Gashi nan yanzu kuna gani mun danna daga home ɗin nan inda aka sa members, gashi nan sai ka danna shi. Kun ga daga nan gashi nan idan ka sa 6,600 da naira 50 za su baka kai musu liking guda uku a rana. Gashi nan kuna gani, za ka yi musu liking guda uku a rana, kowane liking za su baka naira 150. Wannan kuma 20,000 kenan, za ka yi liking guda biyar. Gashi nan kuma shi ma sai ya yi tsawon kwana 180 ya expire. Kuma ga adadin abin za ka na samu 200 da naira 66. Hawa hawa ne, wannan 50,000 ne, wannan dubu dubu, gashi nan dai sai iya ƙarfinka kawai. Amma mu yanzu abun da za mu yi a nan, ni yanzu ina so na yi deposit na 20,000, saboda na 20,000 sai ya yi kwana 180 ya expire, kuma kowane rana 200 da naira 60. In ka buga kwana 280 na wajen 200,000 ne mutum zai samu. Gashi yanzu sai ka zo ka danna wannan guri. So kamar yadda kuke gani na danna akan na 20,000, gashi yana nan akan tsarin card payment ɗin nan. A nan za ka bar shi in za ka yi payment da katin ka kenan. So in ka zaɓi na biyun nan kuma wani hanya ne da za ka biya ta wani kuɗi na daban. To kawai sai mu danna akan payment ɗin nan, gashi nan sai mu danna shi. Za mu jira zai buɗe, zai ba mu wane ta hanya, wace hanya muke so mu biya kenan. Gashi nan yanzu sai muka zaɓi mu biya ta ATM card namu. To yanzu kawai sai mu danna wannan ɗan alamar rubutun da kuke gani, sai mu danna shi. Gashi nan yanzu za mu danna shi, sai za a nuna mana mu zaɓa wane hanya za mu biya kenan. To yanzu gashi za mu saka ATM card namu kamar da kuke gani, lambobin jikin ATM card su za ka sa a wancan. Nan sai mu zo mu sa expiry date, gashi nan muna sawa. Nan sai mu sa namban da yake bayan ATM, wasu lambobi guda uku. Shi zai ba da daman, gashi mun sa, shi zai ba da daman mu biya kuɗin kenan. Sai mu danna payment ɗin nan. Gashi yanzu yana searching, yana searching, zai ba mu inda za mu je a turo mana OTP mu saka. To yanzu gashi a nan ya ce in saka PIN number na da nake cire kuɗi. Yanzu gashi na sa PIN number na, sai in danna in ji continue kenan. Gashi yanzu zai kai mu inda za a turo mana OTP kenan, sai mu a cire kuɗin daga bank account namu. To yanzu gashi nan a nan sun nuna za su turo mana wannan PIN ɗin suna. To yanzu zan yi copy ɗin message nan, suna turowa kawai zai shigo, ba sai na je na dubo shi na ɗauko ba. Gashi sun turo, kun ga na sa shi, kun ga gashi nan na sa, sai in danna wannan guri. Gashi yanzu kana danna wannan gurin ɗin shikenan, kun ga yana search, yanzu za a biya kuɗin 20,000 kenan. To yanzu na biya 20,000, zan rinƙa aiki da wannan website ɗin a tsawon kwana 180 tukunna rijista da su zai expire. Kun ga na gama biya normal, wanda in kuɗin nan ina aiki da su tsawon kwana 180 ɗin nan, sai na samu kuɗin da ya kai 200,000 da wani abu, matuƙar suna nan suna aiki. Kun ga gashi nan na biya, in kuka duba ma za ku ga hada alert aka turo min daga bank account na shaidan an cire kuɗi. To kawai sai ka zo ka danna wannan mission ɗin nan, nan za ka zo ka danna. Kana dannawa zai baka gurin da za ka yi liking. Gashi nan yanzu kun ga ya turo min bidiyo link kawai sai in danna like, sai in danna rinƙa danna liking ɗin. Kun ga na danna, kun ga yayi ɗaya. Kun gani? To kawai kana haka shikenan kai aikin. Sai in sake danna liking a nan. To gashi nan sai in danna liking, kun ga shi ma na danna, kun ga yayi kenan. To shine kawai aikin da zaka yi cikin sauƙi, zaka rinƙa yin aiki suna biyan ka kuɗi. Gashi nan yanzu zan yi liking guda biyar ne kawai, kun gani, kun ga gashi nan sai in ta danna liking. Kana gamawa kuma kana duba balance ɗinka, zaka ga sun saka maka kuɗinka. So.
So ya kamata mu yi amfani da wannan website ɗin mu ci moriyansa tun a yanzu kafin ya zo daga baya su zo su daina. Kafin nan mutum ya samu abin da ya samu kenan. To yanzu bari in zo ku gani sun saka min kuɗina. Za ku kalla kuɗina a balance ɗina. Kun gani gashi can. Yanzu gashi ta balance ɗina, kun ga 3,683. So ina gama wannan aikin ɗin suka biyan haka, gobe ma za ka yi, jibi ma za ka yi, haka za ka yi ta yi har tsawon kwana 180. Kuma kuɗinka za ka cire da zaran kuɗinka ya kai 1,500 minimum withdraw na da 500 ko 2,000. Yanzu na ga sun mai da shi 2,000. In kuɗinka ya kai 2,000 kawai nan take kana dannawa za ka yi withdraw ka cire. So duka duka a nan muka zo muku ƙarshen wannan bidiyon, sai Allah ya haɗa mu wani sabon bidiyo. Kar ku manta, ni ne naku Suleiman Hassan, mai channel ɗin YMD Hausa TV.